Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 12.
A ƙarshen kashi na 11 mun tsaya ne a inda su Gwaggo Dudu suka dawo daga gidan boka. Suka ce wa mutanen gida da su Baba Haladu, Ummi, diyar Aminatu ba mutum ba ce, aljana ce, in ji Malam, inda cece kuce ya ɓarke. Har Rabi'a ta sa baki, hakan ya janyo ake zargin ta mallake Rabi'a ne, ya sa Rabi'a take bin bayanta. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Faɗin magana nan Haruna ya juyo a fusace wai zai buge ni. Jama'a kun ji wani ikon Allah. Idan duniya da gaskiya laifin me na yi a nan? Na yunƙura na miƙe na goya Ummi ta mau yayin da Rabi'a ke kakkare shi kada iso gare ni. Sauran matan na daɗa zuga shi. Ƙyale shi ya mata hankali. Ai ta saba idan bai jibge ta ba ba ta saituwa. Da ƙyar Gwaggo Habi ta lallashe shi ya fita yana faɗin, ina nan ina tara ki. Duk ranar da kika kai ƙul sai na bar ki a kwance in ga uban da ya tsaya miki ya sa kike min rashin kunya. Har zuwa ƙarfe 10 na dare Haruna na zaune dirshan a gaban amarya Rabi'a yana lallaɓa ta wai ta faɗa mishi me Amina ta bata ta ci ta mallake ta. Ita kuwa tana kishingiɗe kan matashi tana kallon sa kamar wani sakarai. Zuwa can ta ce, ka san tun farkon zuwa na gidan nan na faɗa maka ba na son mita, ba na son naci musamman irin naka da kake tsira babu gaira babu dalili. Haruna ya sassauta murya, ba mita nake yi ba. Gara in san shin me ta baki kike jin maganarta kina girmama ta fiye da kowa cikin gidanmu. Ta yi murmushi ta amsa, idan na shekara maka bayani ba za ka fahimci komai ba. Saboda kai ɗin baka san mutunci da ƙimar ɗan adam ba. Amina ta sani, don haka idan maganin da ta bani na ci na sha nake ganin girmanta bai wuce kyawawan halayenta da ka kasa tsayawa ka gani ka san Allah ya yi maka baiwar mace ta ƙwarai ba. Nan da nan ya hasala halin ya motsa jin an yabi Aminatu ya ce zagi na zaki kan kishiya? Ta ɗaga gira, kishiya? Ai ni ban da ita. Amina ‘yar uwa ce a gare ni. Idan kana son in ga kishiyata, ƙara aure ka ga haukar kishi. Ya yi shiru ya kasa furta komai. Da Aminatu za ta ga yadda Haruna ya lanƙwashe ƙafafu yana magana ƙasa-ƙasa, sai ta sha mamakin duniya tare da tuhumar ita ɗin me take yi wa mijinta da bai iya tsayawa ko zama su yi maganar arziki ta bi juna na minti 5 ba tare da ya rufe ta da faɗa ko ya nemi dukanta ba. To ko ni da Haruna na kusa tambayar da zan mishi kenan. Amma tun kafin in matsa sai na ji Rabi'a ta jefo masa wata tambayar da ke maƙale cikin zuciyata. Ta ce, wai kai baka ƙaunar Aminatu ne? Mamakin jin tambayar ya sa shi rashin hanzarin amsawa na wasu daƙiƙu kafin ya ce, auren haɗi ne fa ni da Aminatu. Iyayenmu suka haɗa mu, me ya kawo zancen ƙauna? Rabi'a ta ce, miji kan ƙaunaci matarsa sakamakon ladabi da biyayya da kyautatawar da take masa, ko da kuwa ya aure ta bai son ta. Haka zalika, son namiji yakan ɗarsu a cikin zuciyar mace idan mijin yana kwatanta kyautatawarsa a gare ta. To kai duk irin kyautatawar da Aminatu ke maka ba ka gani, duk ladabi da biyayyarta a banza ne a idanunka. Ya ɗaga mata hannu, hala nawa ta biya ki ladan zuwa ki tsare ni da surutan banza? Ya yi tsaki, wallahi sai na nuna wa Aminatu ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ta miƙe zaune cikin hanzari ta ce, ka san wani abu? Na rantse da Allah idan ka tunkare ta, yanzu ka tabbatar ba da Amina kaɗai za ka yi jidali ba. Ya yi galala da baki yana kallonta yana gyaɗa kai. Can ƙarƙashin zuciyarsa yana ƙara tabbatar da cewa ba banza Aminatu ta bar matarsa ba, akwai sihirin da aka yi mata ta mallake Rabi'a. Bai sake cewa komai ba ya miƙe tsaye zai haye gado. Ta kalle shi ta yatsuna fuska ta ce, duba nan Haruna, ba za ka haye min gado da waɗannan daƙunannun kayan ba. Kwana nawa kana ta sa tufa kala guda? Sannan kai ko watsa ruwa ba ka son ka yi idan ka dawo daga kasuwa. Duk ƙurar da ka kwaso, ka zo ka jibge min bisa shimfiɗa. Haruna ya tsaya yana ƙarewa amaryar tasa kallo kamar ya mangare ta, ya fasa ya saki dogon tsaki tukunna ya ce, banda wankan da na yi tun da asuba, yanzu kike son in kuma yin wani? Gaskiya ki yi haƙuri. Ta kalle shi ta taɓa baki.
Ka kalli dattin da ka kwaso a ƙafafuwanka kuwa? Wa kake zaton zai wanke min zanin gadon? In ka hau ka barkiɗe shi da ƙura? Zan wanke miki, bai san lokacin da ya suɓul da baka ba ya furta haka. Ta gyaɗa kai, to shi kenan, wallahi gobe za ka sayo omo kilin ka wanke min shi tas, don ban iyawa, ka amince? Ya ɗaga kai nan da nan kamar an tsare shi da bindiga. Ho ho ho, ina Aminatu ta zo ta ga inda ake wane maza, babu damar ɗaukan mataki. Shin har Ubangiji ya fara yi wa Amina sakayya ne? Mu je zuwa dai, wai mahaukaci da ya hau kura. A gidan Malam Sani, Na'ila ce take share tsakar ɗakin mahaifiyarsu, Inna Saratu. Sharar da take yi tana zuba atishawa a dalilin garin barkono da ƙaninta suka sheƙar. Wata atishawar ta fito da ƙarfi har sai da kanta ya sara. Majina ta tsinke ta fara tsiyaya daga hancinta. Dole ta ajiye tsintsiyar hannunta ta nufi ƙofar fita da hanzari domin fyacewa. Nan suka yi arangama da mahaifinta. Duk da saurin kaucewar da ta yi bai hana ya wanke mata fuska da tafin hannuwansa ba. Saukar yatsunsa biyar ta ji a kuncinta. Yana sababi, ba kya gani ne? Na ce da ƙeya kike tafiya da za ki fito cikin ɗaki babu lura? Na'ila ta dafa kumatunta, ta ɗan rusuna ta ce, wallahi baba ban ganka ba, ka yi haƙuri. Zancen banza, ni ba zan ɗauki rashin ɗa'a da kike koyarwa a makarantar bokon da kika dage kike yi ba. Ba a gidana ba. Na'ila ta wuce sumi-sumi ta iske mahaifiyarta a kicin, inda ta ɗago ta kalle ta cikin damuwa ta ce, ina jin abin da baban naku ke faɗi, ki dai ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. Na'ila ta faɗi cikin jimami, ai haƙuri da juriya sun zama dole gare ni inna, musamman da na gano dalilin da baba ke ƙin jini na bai wuce wannan karatun bokon da na ƙwallafa wa rai ina yi ba. A kullum ina addu'ar Allah ya ganar da shi, ya fahimci karatun bokon da ya tsana bai da illar komai face hanyar samun ci gaban rayuwa, in ji inna. Na'ila ta gyaɗa kai, kai ya inna, mahaifinmu ya riga da ya yi nisa. Ba ki ji har da gwamnatin da ta dage tana baiwa 'ya'ya mata ƙwarin gwiwar su yi karatu, ɓacinta yake yi ba? Eh, na zaga ɗin, na ce na zagi gwamnatin, zo ki kai ni ƙara, su zo su ɗaure ni, 'yan neman da kariya. Tunda ita gwamnatin ta haifa min ku, ta yanka muku ragon suna, dole ta ce za ta yi min iko da ku yanzu ko? Muryar Baba Sani ta karaɗe tsakar gidan nasu. Inna da Na'ila suka yi kasake suka kasa ci gaba da magana, ashe mai gidan ya ji abin da suke tattaunawa. Sai da suka tabbatar ya shige cikin ɗaki, ya kuma kunna rediyonsa suka ci gaba da tattaunawa. Inna ta ce, Na'ila, na damu da shirin nan na Amina, kwana biyu babu wanda ya leƙa su. Tun ranar da babanku ya je ya amso wayarta ba mu sake jin halin da suke ciki ba. Na'ila ta nisa, wallahi ni ma cikin damuwa nake. Ina son satar jikina in je gidansu, ina shakka abin da Baba Haladu zai zo ya faɗa wa Baba, tunda sun ce har da mu ake zuga ta. Inna ta yi ajiyar zuciya, ina yi wa ‘yar uwarku addu'ar zaɓin Allah kan zaman gidan nan da duk na gabatar da farali. Insha Allahu addu'ar ki karɓaɓɓiya ce innarmu. Ko a makarantar Islamiyya malam yana faɗa mana addu'ar iyaye ga 'ya'yansu karɓaɓɓiya ce. Yau an tashi ana sheƙa ruwan sama cikin Sokoto birnin Shehu ta Bello mai da kasari zuma. Jama'a sun samu sassaucin zafin da ake yi cikin birni, irin zafin nan mai sanya kusan kowa ya rinƙa kwana a waje. Musamman irin ɗakunanmu da babu manyan tagogi. Na gama kakkaɓe ƙurar da iskar hadari ya haddasa ya ɓata min cikin ɗakina. Na share tun daga ciki har waje. Na gama na zo na wanke Ummi tas, na mulke ta da man shafawa. Ina faman mata wasa tana ‘yar dariya da yake cikin ikon Allah yau ta kwana biyu ba ta yi zazzaɓi ba. Ina gamawa na goya ta na nufi wajen sauran mutanen gidan domin gaishe su. Sun amsa min yau cikin sakin fuska. Na yi mamakin hakan, zuwa can na lura gaba ɗayansu hankalinsu baya wajena. Sun yi kasake, sun kasa kunne suna sauraron gardamar da ake tafkawa tsakanin Haruna da Rabi'a. Na girgiza kai na juya zan koma ɗakina. Gwaggo Duri ta ce mini, Amina, wai me kika taka yanzu? Wa ya ɗaure miki gindi da kika daina sharar tsakar gidan nan?
Na tsaya cak na bi ko'ina da kallo kamar kullum babu inda bai cika da ƙazantar shara ba, har da waɗanda ruwan sama ya tattaro ya ƙara jibgewa. Kwatamin tsakiyar gidan ya cika ya batse ya daina gudana zuwa ko'ina, sai wari mai hamami da zarnin fitsari ke tashi. Na tofar da miyau cikin ƙyanƙyami na ce, "Goggo, babu abin da na taka, illa ba zan iya duƙawa in yi shara da Ummi a bayana ba. Da nakan samu gatan wata cikinku ta amshe ta, in yi wasu ayyukan a sawwaƙe, yanzu ko ko kallonta ba mai yi, ya kuke son in yi?" Jummai ta fito daga ɗakinta tana yamutsa. Wai ita mai ciki ta ce kar ki ga laifin kowa don an ƙi ɗaukar wannan abun. Ke kanki kin san dole ne ma muke yadda ki shigo da ita wurinmu. Ladi ta ce ko banza ciki akwai shi da kwaikwayo. Kawai dai a ɗauko miki bala'i kina haihuwar 'ya'yanki lafiya. Goggo Habi ta ce miƙo min ita ki yi sharar domin idan ba ke kika yi ba babu wacce za ta sa tsintsiya ta kore ko ƙofar ɗakin ta ce sai ka ce kutare. Na faɗi ina sauraron ikon Allah mai mana ruwa. Kafin in ce wani abu, Haruna ya ɓit ya fito daga cikin ɗakinsu da sauri matar shi na biye tana faɗin, "Ka san Allah idan kana son zaman lafiya ka ɗauki zanin gado na ka wanke. Yadda ka yi alƙawari ko mu samu matsala ni da kai." Shi kuma sai maraicewa yake yana faɗin, "Na ce ki yi haƙuri har zuwa ruwa ya tsane rana ta fito. Idan na wanke yanzu yaushe zai bushe ga alamun wani hadarin na nan tafe." Hankalinmu gaba ɗaya ya koma wajensu cike da mamaki su Gwaggo ke kallon ɗan ƙaramin diramar da miji da matan ke yi tun cikin ɗaki har waje. A wannan karan ban ce ta tafasa sauke ba balle ya ƙara min shaidar mallaka. Na gyaɗa kaina na koma ɗaki ina faɗin Allah musawwiru tabɗijan. Haruna da ke shiga min ɗaki da takalmi ya cire ya hau gado komin ƙurar da ya kwaso nan zai kakkaɓe min amma ban isa in nuna raina ya ɓaci ba balle in yi ƙorafi. Dole in haɗiye ɓacin raina, in wanke, in gyara. So da dama da kuɗina zan siyi omon amma sai ya san abin da ya ce in na shimfiɗa. Har cewa yake yi wai saboda bana ɗaure zanin gadon da kyau warin omo na sa shi mana in ya kwanta. Ya sha sa ni in ɗauko wankakken zanina in shimfiɗa bisa zanin gadon. Ya hau kai ya kwanta ya birkiɗe su saboda mugunta. Wanda ko bana ƙaunar Allah kwana ɗaya biyu sai na sake wani wankin. Yau ga shi wai shi mace ta tsare ya wanke mata zanin shimfiɗar da ya kwanta. Duniya juyi juyi in ji kwaɗo da ya faɗa cikin ruwan zafi. Tunda na koma ɗakina na kunna rediyo ina saurare na ji alamun batiri ya yi sanyi na ce o ai dole in nemi kuɗin sayan sabo sabili da ba da abin da ke ɗebe mini kewa da samun ƙaruwa baya ga sauraron rediyo da 'yan karance-karancen littattafai su ke sanya ni cikin nishaɗi. Na nutsu cikin sauraron shirin daɗin zuciya da ake gabatarwa a gidan rediyon Rima. Na kwashe da dariyar wata amsa da Shalo ya bayar, sai kawai na ji ɗif an kashe min rediyon. Na ɗago kai in ga wani gwani ne zai min haka. Babu mamaki ƙasaitaccen mijina ne ya shigo yadda ya saba, babu sallama. Na gyara zama in ji da wacce ya shigo. Sai da ya zauna tukunna a bakin gado, ya bi ɗakin jinka da kallo, ya shaƙi ƙamshin turaren tsinken da na kunna ya ce, "Amma sau nawa zan faɗa miki ba na son warin waɗannan abubuwan ko abun?" Kamar in ƙyale shi na kasa, dole na amsa, "So nawa kake shigowa ɗakin da zaka hana mini sa abin da zai rage mini wari?" Ya ɗaga min hannu, "Ba bayani na tambaye ki ba, zuwa na yi in ji shin me kika yi wa matata kika sa ta raina ni ba ta jin tsoro na, ba ta jin magana ta?" Na amsa, "Bokan da ya faɗa maka na mallake ta, bai maka bayanin abin da na yi mata ba?" Ya nuna kanshi da yatsa, "Ni kike mayarwa magana? Kar ki kawo min fitsara." Na yi dariya tare da faɗin, "Allah sarki, ido wa ka raina, ni Aminatu na gode wa Allah. Kina gaigaye ni, za ki ci tumu. Bayan wannan, ina son ki sani na mai da girkin ku kwana biyu maimakon kwana guda guda, don Rabi'a ta ce ba ta iya wahalar nan babu hutu." Na sake ba shi amsa da, "Kai kake kiɗanka da rawanka. Amma duk ranar da gangar ta rage zaƙi, dole rawar ma ta canza salo." Ya yi tsaki, kya ji da shi ciwon ajali a ɗan yatsa. Yanzu za ki bi dokar da na gindaya ko za ki ci gaba da yi min surutai marasa kan gado? Na ja numfashi na ce, me zai hana kuwa bayan na daɗe da faɗa maka ni ɗin ina biyayyar aure ne?
Ya lura duk hanyar da ya bi ya ga raina ya sosu, ban yarda na biye mishi ba. Sai ya miƙe tsaye ya nuno min Ummi ya ce, "Ina fata kina ƙidaye da ranakun, don yau saura kwana 5, a na shida mu rabu da wannan 'yar tasu. Mu yada ɗan mangwaro mu huta da ƙuda. Gashi ma ana samun ruwan sama akai-akai. Yanzu gulabe duk za su." Yana faɗin haka raina ya dubu ya ɓaci, wallahi sai na ji duk dauriyar da na yi ya kau. Zuciyata ta yi min baƙi dalilin furucin uban da ya yi sanadin kawowar 'yarsa duniya. Amma jahilci ya sa har ya dinga hasashen zai iya ɗaukar ta da hannun shi ya je ya yar a bakin gulbi. Damuwa ta yi min yawa cikin sauran 'yan kwanakin da suka rage su Baba Haladu su zartas da hukuncinsu kan Ummi. Na kasance cikin rashin karsashi da walwala. Zuciyata kuwa babu abin da ba ta raya min. Kai, wannan al'amari daban takaici yake. Wai me zan yi ne mutanen nan su fahimci hasashensu ƙarya ne? Wane mataki ya dace in ɗauka domin katse musu dukkan wani hanzarinsu? Kamar kullum na duƙufa addu'a, na ƙara ƙaimi wajen ƙiyamun laili, wato sallar dare. Ina roƙon Allah ya kawo min mafita, ya yi min jagoranci kan abin da zuciyata ke raya mini in aikata. Ana gobe kwanakin da boka ya ba su ya cika, na lura mutanen gidan har wani murna da annashuwa suke yi, wai Allah zai raba su da alaƙaƙai. Rabi'a ce kaɗai ta nuna tausayinta gare ni, ta biyo ni har ƙofar ɗakina yayin da nake dafuwar shinkafa dafaduka da Haruna ya ce in girka masa, don wai ba zai ci tuwo ba a ranar. Na san neman zance yake yi, don bai bani isasshen kuɗin cefane ba. Ni kuma na riga na ƙulla dukkan 'yan kwabbaina da na mallaka. Na yi ƙudurin ba zan taɓa su in ƙara masa cefane ba. Ba neman suna nake yi ba, sannan abin da na ƙudurta zan yi da su sun fi min cefanen abincin Haruna muhimmanci. Rabi'a ta zauna bisa kan turmin da na gama dakan barkono da daddawa na watsa cikin ruwan sanwa, ta ce, "Yanzu ke kuwa maman Ummi, kina ji kina gani za ki ƙyale waɗannan jahilan su ɗauki ‘yarki su kai ta bakin gulbi?" Na yi ɗan yaƙe na amsa, "Ga mu ga Allah dai Rabi'a. Ke me kika gani ya dace in yi?" Ta gyaɗa kai. "Ki ɗauki ‘yarki kawai ku gudu, ki bar gidan nan da ita. Sai amma idan na yi miki shishshigi, ki yi min afuwa." Na matsa kusa da ita na riƙo hannunta na ce, "Ina, wallahi ba ki yi min ƙasalandan ba. Ƙauna ta sa kika damu da halin da nake ciki har kika kawo min shawara. Kuma alal haƙiƙa ina da shiri na." "Yawwa, yanzu na ji magana," ta amsa tana dariya. "Allah ya baki sa'a kan ƙudurinki." Na daɗe ina kallon ta kafin na amsa amin. Ta lura da yadda nake ta gyaɗa kai ta tambaye ni me na yi? Na girgiza kai. Babu komai. Hamdala ga Ubangiji na nake yi kan dace da kishiyar ƙwarai. Rabi'a ta ce, "Ki bari in yi wannan hasashen mana. Wallahi ban taɓa ganin macen da ta ɗauki kishiya ‘yar ban taɓa katarin haɗuwa da macen da ta mai da kishi ruwan sanyi ba sai ke. Duk iya fitinata dole in sara miki tare da jinjinar ban girma." Na ja numfashi na ce, "Har yanzu godiya nake, amma ke ɗin ma abin a jinjina miki ne saboda ba kowace mace ke da kwantar da kai ta natsu ta fahimci abin da kika fahimta ba. Rabi'a, da mata za su gane cewan babu komai a duniyar nan illa ruɗin shaiɗan da ƙyalƙyalin banza. Da mata za su gane zafin kishi, hassada da kashe juna ko asirce juna tare da mallakar miji ba inda zai kai su sai gidan wuta, da sun yi wa kansu adalci. Duniyar ƙwara nawa take? Sannan fa mazan da muke hauka muna saɓon Allah domin su ba su damu. Wasu da dama ko mace ta asirce su bai hana su neman matan banza a waje. Idan kuma an yi dace da wacce ba ta asirin, a rinƙa gasar shaye-shayen magungunan da wasu sukan ɓata jikin mace. Da yawa illolin da suke haifarwa ya fi fa'idarsu yawa. Ina amfanin baɗi ba rai? Sannan da zarar kin samu matsala ya ajiye ki. Rabi'a ta jinjina. Bayan waɗannan dalilan, na zauna na yi nazarin menene amfanin tsiya. Kullum a rinƙa jin harshen mace tana kai ruwa rana da kishiya. Ki ga wasu fa ko magana ta fatar baki ba ta haɗa su da juna. Kowa da inda ta fuskanta, alhalin wanda ake yi domin sa nan munafunci da duk wani makirci na maza ya ƙare a kansu. Yau idan ya ce ke yake so, gobe waccan zai ce gwanarsa. Na sake yin dariya Duk da halin da nake ciki. Na ce, ya aka yi kika laƙanci halin maza haka? Ta amsa, halin yau da gobe mana, da hulɗa da jama'a na sa mutum ya fahimci komai. Balle duk mai hankali ya san duniyar nan ba matabbata ba ce. Duk iya tsawon rayuwarmu wata rana sai an wayi gari ba za a yi da mu ba. To menene na zafafa rayuwar? Haƙiƙa komai na duniya fararre ƙararre ne Rabi'a. Kuma ni na yi imanin auren nan fa Ubangiji ke haɗawa ba mutum ba. Duk yadda namiji ya so tara mata, idan ba hakan Allah ya tsaro mishi ba, bai yiwuwa. Banda wannan, ina da ƙanwa mace, na fara haihuwar mace. Idan na dage ina kishin matar da mijina ya auro, na san ƙaddarorin 'yan uwana mata ne ko ma yara matan da zan haifa? Na sani ko masu mata Allah ya rubuta za su aura? To in haka ya faru, in yi yaya bayan nan na hana wata sukuni don an auro ta matsayin kishiyata? To, wanne gadon zare kike ƙulla mata gab da magariba? Haruna ne ya shigo ya katse hiranmu. Muka kalle shi gaba ɗayanmu ba tare da cewa komi ba. Rabi'a ta miƙe ta ce, bari in bar ki ki hanzarta ƙarasa girkinki, ga ruwan nan na batun saukowa. Na ɗaga kai sama na ce, lallai kuwa bari in yi alwala kafin muga abin da Allah zai yi. Ta wuce, ni ma na ɗauki buta na zagaya muka bar shi nan tsaye yana huci kamar kumurcin da ya so sari ya saki dafi bai samu dama ba. Ya gyaɗa kai ya fita. Ina gama alwala na yi kaye-kayen kayan aikina, na kunno risho na ajiye gefen 'yar shiga da na sa aka yi min saboda gudun irin haka. Ina fara sallah ruwa ya sauko kamar da bakin ƙwarya har zuwa isha'i babu alamun zai tsagaita. Haka na ita kai komo har na ƙara abincin na kwashe na ajiye masa. Ya dawo ya shigo sanye da rigar ruwa ta leda, ya cire ta ya rataye kan gambu. Tana ɗigar ruwa na share don da gayya ma zai nemi in tanka ya ci gaba da masifar daga inda ya tsaya. Ya ƙaraso cikin ɗakin ya zauna bakin katifa yana wani shan ƙamshi. Miƙo min abinci na idan zai yiwu. Na haɗa masa komi na tura farantin kayan abincin gabansa. Ya buɗe dafadukan da ke zuba tururi tana fidda ƙamshin kayan da aka haɗa wajen girkin. Duk da babu isasshen kayan haɗin, duk da haka na ɗanɗana na ji ta yi daɗi gwargwado domin ba yabon kai ba. Allah ya yi min baiwar iya sarrafa kowane irin abinci ya yi daɗi komi yawa ko ƙarancin cefane. Ya saka loma ɗaya ya tauna ina kallonsa cikin tsoro sai na ga ya yi murmushi nan take na ji wani irin sanyi ya ziyarce ni ya ratsa min har cikin zuciyata. Yaushe rabon duniya da ayyaraye? Yaushe rabon da in ga murmushin mijina abokin rayuwata haka? Na saci kallonsa yayin da ya sake kai cokalin abinci bakinsa ya ɗago muka haɗa ido. Cikin sakin fuska ya buɗe baki ya ce, matso kusa da ni ki ji wata magana Amina. Babu tunanin komai a tare da ni sai zaton wataƙila tausayin abin da za su aikata washe gari ne ya sa ya rangwanta min. Na matsa kaɗan kusa da shi bai daina murmushi ba. Raɗaɗin zafin abincin da ya watso min a jikina ya sa na zabura na miƙe cike da mamaki. Ina kakkaɓe zazzafan shinkafan da ya watsa min gaba ɗaya a jikina. Me na yi maka? Ya za ka nemi ƙona ni da abinci? Wane irin wulaƙanci ne haka? Na jero masa tambayoyin cikin mummunan ɓacin rai. Ya miƙe tsaye ya dumfaro ni na ja da baya ina haki. A yau ka kuskura hannunka ya kai ga jikina zan ɗauki mataki. Na gaji da halin nan naka. Kukan Ummi ya sa ya sauke hannu ɗaya da ya ɗaga zai mare ni. Ya mai da hankali gare ta ya ce, ku ji min munafukar aljana. Ko ke ɗin baki wuce in gwara wannan ƙaton kan naki da gini ba. Dan za a yi wa uwar gijiyar taki ladabu har kina wani yankar baki kina kuka? Na yi saurin sa hannu na ɗauke ta na saɓa a kafaɗana na kalle shi. Shi wannan abincin da kika dafa bai ji mai ba balle gishiri. Uban wa kika mayas ɗan fursuna da za ki yi zaton zan zauna in ci miki haka? Ba tare da tsoro ba na amsa. Iya kuɗinka ne iya shagalinka. Da kake cin mai daɗin kuɗina nake ƙarawa in yi cefanen. To babu goɗi bare na gode. Ba sa albarka sai ƙarin wulaƙanci. Don me zan ci gaba da aikin da babu lada? Balle la'ada. Zo ki fita ki bar min ɗakina. In ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Daga ke har ita aljanar ‘yar taki. Na tabbatar idan ban fita ba zan kira wa kaina ruwa.
Ban ɓata lokaci ba na raɓa ina bin jikin bango tamkar wata ƙadangarwa na fita ɗauke da Ummi, ruwa na dukan tsakiyar kaina saboda na cire ɗankwalina na rufe nata kan. A gurguje na isa ɗakin mahaifiyar shi na sallama na shige ciki tun kafin ta bani izini. A karon farko tun shiga na cikin gidansu. Ta miƙe tsaye a firgice tana faɗin, "Lahiya, ina kika fito cikin ruwan nan?" Na shimfiɗa Ummi bisa tabarma ina goge mata ruwan da ya fara jiƙa ta, ina zub da hawaye kafin in amsa. Mai ɗakin ne ya ce mu bar masa ɗakinsa. Gwaggo, shi ne na zo ki raɓa ni har gari ya waye. Gwaggo Habi ta yi jim ta girgiza kai cikin matuƙar ɓacin rai ta ce, "Wato da dai shi wannan yaron ba zai taɓa yin hankali ba kenan. Me kika yi masa da zafi?" Na zauna a rakuɓe ina tallafe da Ummi na amsa, cikin laifukana a rayuwar aurena shine shagwaɓa mijina ta hanyar ƙara masa kuɗin cefane, in dafa masa abinci mai daɗi, kuma na koya masa ya saba. Inda aka samu akasi, don me zan daina alhalin ina yin ma ban ga ribar da na ci ba a wajensa. Kai, Allah wadaran naka ya lalace. Ina jin takaicin abubuwan da yake miki. Abu ne in ka haifi mutum baka haifi halin shi ba. Ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki ki yi kwanciyar ki. Na girgiza kai, ki yi haƙuri gwaggo, ba zan koma ya duke ni a banza ba gaskiya. Ai ko yanzu fitowa daga ɗakin uwata zaki ko in shigo. Kai, kai Haruna, me ke damunka? Baba Haladu ne ya fito daga ɗakin Gwaggo Dudu tana take mishi sawu. Haruna ya tsaya yana cika yana batsewa. Baba ya kalle shi ya ce, "Ba ka da baki ne, me Amina ta yi maka yanzu na ce?" Baba, shinkafa ta dafa min tamkar wadda za a kai gidan fursunoni, babu daɗin yau balle na gobe. Shi ne dalilinka na koro ta cikin ruwan sama, sannan har kake neman bugunta a gaban uwarka saboda ka raina mu? Ba za ka gane ba ne baba, Haruna ya faɗi yana wani ƙulla baki. Baba Haladu ya hasala, shin wai ko Haruna ya fara shaye-shayen nan ne da ba mu sani ba? A ina ka koyo mummunar ɗabi'ar bugun mace? Tunda nake da uwarka da wayanka, ka taɓa ganin na aika wa wata hannu da sunan in buge ta? Sai dai su ce na cika sababi. To baba, ai ita ɗin idan ba a yi mata na jaki ba, ba ta dawowa daidai. Haruna ya sake mayarwa. Haushi ya kama baba ya ce, "To bismillah, zo ka buge ta a gabana mutumin banza. Ina lura da kai, ɗabi'ar banzar nan babu inda za ta kai ka sai aikin da na sani. Ke Amina, zo ki wuce ki koma ɗakin ki." Haruna ya sake zaburowa yana faɗin, "Wallahi baba na hana ta shiga min ɗaki. Kai ka gina min ɗakin maras mutunci? Na rantse ina saɓa maka yau ga mutumin banza. Ɗan neman da karan wofi. Ina Amina, taho ki koma ɗakin ki ki kwanta. In ya isa ya biyo ki ya ga yadda zan yi da shi cikin daren nan." Na fito na wuce ina sharar ƙwalla cikin zuciyata ina addu'ar Allah ya magance min wannan bala'in. Ina ɗakin ina jin muryar baba na faɗin, "In ka haifi cikin uwarka ka biya cikin ɗakin ka buge ta." Na saurara ban ji Haruna ya sake cewa komai ba, bai kuma biyo ni yadda na zata ba, don haka na danna ƙofata har da sakata sannan na samu nutsuwa. Alal haƙiƙa bana maganar bacci a tattare da ni cikin wannan daren, don haka cikin kunne na ladan ya fara kiran sallar farko. Na yunƙura na miƙe na ɓalla ƙofata na fita na yi tsarki. Na ɗauro alwala na koma ɗaki na fara gabatar da sallar raka'atainul fajr. Na ci gaba da karatun Alƙur'ani zuwa abin da ya sawwaƙa. Allah Allah nake lokacin sallar farali ya yi in gabatar in san inda dare ya yi min. Alhamdulillahi na faɗi yayin da na kammala kintsa kaina da ‘yata a goye. Na ɗauki jakata na saɓa na fita daga cikin ɗakina misalin ƙarfe 6 na safe. Na riƙa sanda ko ina tsit, ƙofar ɗakin matan gidan kowanne a sakaye. Mazan kuwa wataƙila an yi katarin wasu sun tafi masallaci. Don haka har na isa ƙofar gida ban ci karo da kowa ba. Ina fita na ƙara sauri ina tafe ina waige-waige tare da addu'ar kar Allah ya haɗa ni da idon wani. Tafe nake a ƙasa.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.